الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wurin mai tarin albarka na Lahadi, daren Litinin 25 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 16 da wata na huɗu, watan Abril, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith da ke wannan unguwa ta Tsimitau. A yau shine darasi na 25 a cikannin darussa guda 25 da muke gabatarwa a watan Ramadan, kuma kusan shine darasi na ƙarshe na wannan shekarar da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ya daidai da darasi na 10 a wannan suran mai tarin albarka ta Fussilat. A jiya mun fassara aya ta 51, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa idza an'amna 'alal insani wa na'a bi janibihi wa idza massahu ash-sharru fa dhu du'a'in 'arid. Yau za mu cika ayoyi guda uku da suka yi saura a wannan surar, daga nan kuma sai mu zai da khatma ta liƙe wannan tafsirin wannan shekarar. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya ba mu ikon karanta Alƙur'ani daidai da kuma fassara sa daidai, ya kuma sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatun lana la alaina. Allah muke roƙo ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alƙiyama. Dukkanin alkharran da Allah yake sada bayunsa masu karatun Alƙur'ani, Allah ya sada mu. Duk irin agaji da gudunmuwa da Allah yake baiwa masu karatun Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da shi. Aran aya ta 52, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa: Qul ara'aytum in kana min indillahi thumma kafartum bih man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id. Allah subhanahu wa ta'ala ya wajjaha usulubin maganarsa da shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce da annabin rahama: Qul, ka ce da su ya shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa za a faɗawa? Su ne mushrikai masu ƙaryata Alƙur'ani mai girma. Mun ga irin ɗoki ba daɗi da aka yi da su akan yin imani da Alƙur'ani mai girma. To Sai Allah ya ce wa manzon Allah, ka ce da su, ara'aytum, ku bani labari, ku bani labari, in kana min indillah, in wannan alƙur'anin da nake karantawa tabbas gaskiya ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, thumma kafartum bihi, sannan ku kuka kuma kuka kafirce wa alƙur'ani, kuka ƙi yin imani da alƙur'anin, kuna jayayya da shi alƙur'anin, to ya halin ku zai kasance a gobe alƙiyama idan muka tsayu gaban mai al'amarin ya tambaye ku? Jama'a mun fahimta? Sun ƙaryata alƙur'ani mai girma, annabi ya karantar da su alƙur'ani, amma sai aka samu wasu suka yi inkarin alƙur'ani, ba su yarda da shi ba. To shine sai Allah ya ce wa manzon Allah, ka faɗa musu ya annabin Allah, idan alƙur'ani da kake karanta musu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda kuma haka ne daga wajen Allah yake, sai suka kafirce a duniya, ba su yi aiki da alƙur'anin ba, ba su yarda da alƙur'anin ba, to ya halinsu zai kasance gaban Allah subhanahu wa ta'ala idan Allah ya tada su a ranar tashin alƙiyama? Sai Allah yake tambaya, ya ce wai man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id, wai a duk duniya wane ne ya fi kowa bacewa, wane ne batacce? Sai Allah ya ba da ansa da kansa, ya ce ai duk duniya baki ɗaya ba wanda ya fi kowa bacewa kamar wanda yake cikin watan musu da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya yi nisa game da jin alƙur'ani mai girma. Idan kana neman wanda yake batacce a rayuwa, Allah ya ce shi ne wanda ya yi nisa da a sauraren alƙur'ani mai girma, sannan kuma alƙur'anin ya kasance masa baya daga cikin abin da yake saurara ya wa'aztu da shi. To Allah ya ce wannan fa shi ne wanda fi kowa bacewa, bayan kuma hujjoji da dalilai sun tabbata sun zo suna karantar da cewa alƙur'ani mai girma littafi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan mun karanta wannan ba sai mun maimaita ba. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa ba da jimawa ba, da sannu a hankali, sanurihim, musu Allah za mu nuna wa masu ƙaryata alƙur'ani mai girma. Kamar ka tambayi Allah, Allah me za a nuna musu? Sai Allah ya ce ayatina, za mu nuna musu ayoyinmu. Ayoyin Allah suna da yawa, akwai al'ayat alkauniya, kuma akwai irin wannan ayat na alƙur'ani. To Allah ya ce wa manzon Allah bar su nan da gaba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce za mu nuna musu ayoyinmu. Sai ya ce fil afaƙi, a cikin abin da ya shafi waton sare-sare na duniya, ɓangarori na duniya, al'afaq, sassanin duniya, Allah ce za mu nuna musu ayoyinmu. Wanda wasu malamai suka ce sanurihim ayatina fil afaqi, ana nihin Allah subhanahu wa ta'ala zai taimaki annabinsa da duk wanda suka yi imani ta hanyar jagororin musulmi. To za a samu garuruwa suna musulunta, a samu garuruwan da da ana arnanci sai su zamanto sun juya daga arnancin sun koma musulunci. Ta abin ya faru bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya nuna musu irin yadda aka karya su al'aqasira wal qayasira, gwamnatocin da aka yi manya-manyan da suke ji da arnanci da kafirci, sai gashi kuma musulunci ya zo a cikin wayannan garuruwan. Sanurihim ayatina kenan. Idan mai hankali na lura sai ya gano cewa ashe al'amarin nawaye na Allah subhanahu wa ta'ala ne. To sai Allah ce wa fi anfusihim, kuma za mu nuna musu ayoyi a cikin karan kawunansu. Wasu suka ce fi anfusihim ana nufin fatahu Makka. Ba shakka wata rana sai an waye gari wannan garin na Makka da suke takama da shi, to musuluncin sai ya zo ya zamanto ya mamaye komi da ko ina. Jama'a mun fahimta? Yau ga ta waye gari cewa a duk duniya ba ƙasar da mutum musulmi yake shawa kamar ya kai ziyara ina a ƙasar Makka. Kaga wannan aya ce Allah ya nuna wa su wa'annan kafiran. Sannan kuma kafin su bar duniya Sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki manzon Allah da shiga garin Makka, aka yi fatahi, har ta kai kafirai zuciyoyinsu suna tafasa saboda zafin abin da suke ji, suka gudu suka tsira. Annabin Allah ce duk wanda shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, duk wanda ya je ɗakin Ka'aba shi ma ya tsira. Kan ajima manya-manyan masu izgili sun ɓace ba labarin su. Manzon Allah sallallahu ya shiga a ɗakin Ka'aba, ya fitar da gumaka kusan gumki 300 da wani abu, duk aka fitar da su. Annabin Allah yana karya suna wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ka ce musu gaskiya ta zo kuma ƙaryar ta gushe, ƙaryar ba ta da gindin zama a wannan wurin. Sai aka waye gari ga sunan mutane suna ta dafifi, suna zawwa suna shiga a cikin addinin musulunci. Damun Allah yau manzon Allah ishara ya ce idza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. To Allah ya ce wa fi anfusihim, za mu nuna musu watan aya a karan kawunansu. Wasu malumai irin su al-Imam al-Mujahid alaihi rahmatullahi ta'ala suka ce wa fi anfusihim da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani akai, ma'ana aya ce a karan kawunansu, jikinsu. Mutum ya dibi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya suranta sa, fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kyakkyawan nan son kowa kin wanda bata samu ba. To akwai darasi mai ɗimbin girma kware da gaske. Misali, ka ɗauki abin da ya shafi ɓangaren ci da sha. Ɗan annabi Adam yana cin abinci ne ta hanyar baki, ya sha abun sha ta hanyar baki. Amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya raba na'urorin da za su dinga fitar da ƙazantar in ya ci. Idan ruwa ne ya sha, sai aka yi masa inda ruwan in kuma ba sa da amfani zai fitar da su. Jama'a mun fahimta? Idan kuma abinci ne ya ci, wannan abincin ya ƙare, aka ƙare daga shi, to kuma buƙatuwar aka narke sa, jinin ya zamanto yana gudana a cikin jiyoji, ƙazantar da bata da amfanin, sai kuma Allah ya wa ɗan annabi Adam wata hanya da take fitar da wannan abincin. Kaga wannan wata aya ce mai girman gaske. Ka ɗauki aya a kunnen ɗan annabi Adam, kunya da Allah ya mutum akwai abun lura a ciki. Yanzu da kunyanka za ka iya gano sautin alaramma ne wannan, wannan sautin wane ne, sautin wane ne, sautin wane ne. In wane ya magana, da kunya kawai za ka iya fahimta cewa ga wanda yake yin magana ko. Kaga wannan aya ce Allah subhanahu wataala sai ya sanya maka na'ura mai mayyaza sauti wadda take bambantawa, tana bambanta sauti. Idan ka ji wannan zaka ji Qur'ani ne, wannan waƙa ne, wannan goge ne, wannan kaza ne, duka da mi da kuya. A idanu kuma sai Allah subhanahu wataala ya maka na'ura mai tsinke wadda ba ka aiki da wutar lantarki, ba sai ka sa far ba ko. Yanzu duk kyawun mota, malam, duk kyawun mota in ba ta da wuta akwai na ƙasa tare da ita. Duk kyawun mashi in bai da wuta kuma yana da buƙatar sai an kunna masa wuta da dare. Amma kai akwai lokacin da zaka tafi da idanun da Allah ya maka, baka buƙatar hasken komi, kuma zaka ga abin da yake gabanka. Wannan aya ce mai ganin mai girma da gaske. Da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, sai Allah ya toshe maka wannan kafar, wannan idanun, kuma babu wanda ya sai miro maka da wannan halittar. Allah, muna maka godiya akan wannan ni'imar. To sai Allah ce awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Shin yanzu dalili bai isa ba? Ubangiji subhanahu wataala bai wadatar musu ba su gane cewa shi Allah mai iko ne akan dukkanin komai, mai shahidi, yana ganin duk abin da yake wakana, shaida ta gaskiya, duk abin da mutum yake aikatawa Allah subhanahu wataala yana gani. Shine Allah ya ce wai shin yanzu bai isa ba ya zamanto hujja da dalili da kuma abin da zai zamanto dalilin da za a ba su wanda zai sa su gano girman Allah subhanahu wa ta'ala da kuma cancantar bautar Allah subhanahu wa ta'ala? Domin duka wannan fa mushrikai da aka ta fama da su sun yarda cewa sama Allah ne ya yi ta, ƙasa ta Allah ce, tauraru na Allah ne, rana ta Allah ce. Amma inda aka samu matsala da su, waye kamata a bauta ma? Waye cancanta abota ma? Nan ne gizo ke saƙa. To sai Allah ya ce wai shin har yanzu bai isa ba su gano cewa shi Allah shi ne mafi cancantar da abota masa, kuma shi Allah akan dukkanin komi wato mai iko ne? Sai Allah ya ce aya ta ƙarshe.
ألا إنهم في مرية من لقاء
Allah ya ce ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim ala innahu bi kulli shay'in muhit. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum, lalle su, suwa ake magana akan su kenan? Ana magana akan kafirai da mushrikai. Allah subhanahu wa ta'ala bai gushe, saboda wannan sura makiya ce, to ana zancen tauhidi ne, shine babban al'amari wanda duk wani annabi da ya zo duniya kan tauhidi ne ya kara. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Duk wata al'umma da ta zo a duniya, annabinta abin da yake kira a kai shine abota wa Allah subhanahu wa ta'ala, a kaɗe ta Allah da bauta shi shi kaɗai. To shine Allah ya ce ala, ku saurara, innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, lalle su suna cikin shakku, suna masu kwankwanto, ba su yarda ba cewa wai sun haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan suka mutu za su haɗu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ba su yarda za a yi tashin alkiyama, ba su yarda ba akwai hisabi, ba su yarda ba akwai mizani, ba su yarda ba za a ba kowa littafinsa ya karanta, har Allah ya ce iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Duka ba su yarda ba. Sai Allah yake cewa ala, ku saurara, innahu bi kulli shay'in muhit. Shi Allah subhanahu wa ta'ala iliminsa ya kewaye ko ina. Allah subhanahu wa ta'ala iliminsa da ƙudurarsa da izzarsa ta kewaye ko ina. Ba wata ƙasa a duniya face tana ƙarƙashin saitara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wata gwamnati a duniya face Ubangi subhanahu wa ta'ala shine ya ɗora ta, kuma in ya ga daman ya sauke ta. Jama'a mun fahimta? In ka sa duk wanda ya samu ya ga kansa yayi sama, to Allah ne. In kuma ka yo ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ne. In ka samu ƙaruwa, Allah ne. Ɗanka ya rasu, Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda yake rayawa sai Allah subhanahu wa ta'ala, ba wanda yake kashewa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk wanda ya mutu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya san wani shekara ta kaza ya rasu, a lokaci na kaza, kuma a lokaci daidai lokaci kaza mala'ikan mutuwa ya zo ya zara rayuwarsa. Jama'a mun fahimta? Wannan shine tsantsar tauhidi. Ka yarda, kai itiqadi aljazim a zuciyarka cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kewaye ko ina. To tunda haka ne Allah muhitu ilmuhu muhit ahata bina, ashe akwai buƙatar ka dinga sanya cewa a Ubangiji subhanahu wata'ala yana control kinka. Duk abin da kake aikatawa Allah subhanahu wata'ala yana ganin ka. Aikin alkhairi ne, a idanun Allah kake yi, aikin sharri ne, Ubangiji yana ganin ka. Duk abin da kake kullawa a rayuwa, to Allah subhanahu wata'ala qad ahata bi kulli shay'in ilma. Wato ilimin Allah subhanahu wata'ala ya kewaye ko ina. Ba abin da za ka yi ka fita ba tare da sanin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Jiya mun karanta cewa ba wata mace da za ta ɗauki juna biyu face Allah ya san abin da ke cikin cikinta, kuma shi ne mafi sanin akan lokacin za ta haife sa. Sannan kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala wata duk wani icce da zai iya, Allah ya san icce kaza ɗa nawa ke gare sa. Amma ka zo ka shuka itace a jardin ka taban su, sai an zo a wayi gari kuma baka san adadin ɗiyan mangwaro da kake baiwa ruwa ba. Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, kuma ya san cikin wannan mangwaron misali abu ɗa kaza ba za su kai labari ba, kakin a fitar da su sun lalace, tsutsa za ta hau kansu. Shi Allah ya san wannan. Jama'a mun fahimta? To wannan in kai wannan kuma ka riƙe aqida, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. To kuma ƴan uwa, ƙarshen wannan sura da kenan, suratul Fussilat. A bana Allah ya ce mai mun fassara sura guda biyu, kuma wannan shine cikamakin karatun ƙarshe na wannan shekara, wanda 1444, wanda ya dace da 2023, wanda ita ce shekara ta bakwai da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Mun soma tafsirin Alƙur'ani mai girma a shekara ta 2017 a masallacin Idi na Ahli Sunna da yake sai je Tura. Nan muka fara tafsiri tare da ɗan uwa, aboki, amini, Alaramma Abdulaziz Umar Yaqub. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana shi ya kuma ƙara wa rayuwarsa albarka. Kusan amma fara tafsirin shine silar na ya tinzira cewa bai kamata a zauna haka nan ba, sai dai kawai a zo a zauna ana shan shahi, ya kamata matasa mu fara karatu. Kuma cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala aka fara. Mun yi shekara 3 muna gabar tafsiri a wannan masallacin. Muka yi 2017, muka yi 18, muka yi 19. A 19 kakin azumi ya dawo kuma sai Allah ya jarabi duniya gaba ɗaya da rashin lahiyar corona. Wannan ya sanya 2020 ba mu yi karatu ba a wannan masallacin.
Sai muka yi karatu wa mu wa mu a makarantar Sabilur Rashad a shekara ta 2020, wanda mun yi karatun ne da safe, wanda kuma a wannan shekarun gaba ɗaya guda huɗu shi Alarama Abdulaziz suke jan karatu. A shekara ta 2021 kuma sai muka yi intikali saboda wasu dalilai, muka koma masallacin Abdullahi bin Abbas, masallacin Ult a Sabon Gari, wanda muka yi tsawon shekara 2 muna karatu a cikinsa. Muka yi 2021 da kuma 2022, wanda bara can muka yi karatu, wanda da koma mu karatu a can muka fara karatu da arama Malam Musa Abdallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya da imani da ikhlasi. Kusan tun lokacin da aka so karatun alarama cikin fawa yake, saboda akwai ƙurciya hanyar tare da shi, akwai ƙurciya hanyar tare da shi. A wannan shekarar mun yi karatu guda biyu a masallacin Ultu, kuma muka yi alkawalin cewa in Allah ya yarda za a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a can. Amma kuma sai aka samu juyin juya hali, qaddara Allahu ma sha'a fa'al, sai kasance wannan shekarar kuma ga mu a Darul Hadith. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. A tsawon wannan shekarun da muka yi muna tafsiri tun daga 2017 zawwa wannan shekara ta 2023, a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma sura 114, mun fassara sura 23 cif. Da mun faro karatun daga Suratu Maryam, mun faro daga Suratu Maryam, yau kuma ga mu Suratu Fussilat. Idan ka kilga su ne cika za su baka sura guda 23. Kuma cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ara mana kwanaki, ya yi mana baiwa ta fassara aya 2022 a tsawon wannan shekaru. Alƙur'ani na da ayoyi 6,236. A cikin wa'annan ayoyin 6,236 mun fassara aya 2022. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin abin da muka karanta, kurakurai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna cikin bayunsa intattu a cikin wannan wata. Muna roƙo wa Allah subhanahu wa ta'ala muna masu kamu kafa da abubuwan da muke gabatarwa tun daga azuminmu, karatun Alƙur'ani, sallar tarawihi, tahajjudi da sau masu ma itikafi gaba ɗaya. Bukatunmu na alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala ya biya muna. Duk mai wata buƙata a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da ƙasar nan tamu, ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Malamanmu da suke karantar da mu dare da rana, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana su, ya tsare mana mutuncinsu. Akwai 'yan uwa da suka ba da gudunmuwa ƙware da gaske wajen yin wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kusan kuskure ne mu liƙe karatun nan ba mu ambato su daga cikinsu ba, kuma musu addu'a da godiya. Mutane na farin su ne waɗanda suka jagorantar da mu, suka jagorantar da mu wannan masallacin na Darul Hadis, yallan Alhaji Ali, wanda kusan har ana gobe za a fara azumi. A tsakani da Allah program kin tafsiru a masallacin Ulu muka yi, amma suka ce bai kamata a ce a zauna a bar masallaci ba a yi karatu ba, suka dage. A ƙarshe kuma aka zauna aka yi tattauna. Cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kaddara kuma za a dawo nan a yi karatu. To muna miƙa godiya gare su, Allah subhanahu wa ta'ala ya sakanka musu da mafi kyakkyawan sakamako. Kuma tun da aka fara karatun nan a kullum ruwan sha ba sa karewa, kuma ga wani abu na dabino ma har da wani abu na shayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Mutum na biyu da za mu kai godiya zuwa gare su shine za mu ƙara gode wa aramma, saboda aramma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Mun yi darasi 25 a cikin wannan watan mai tarin albarka na Ramadan. A tsawon kwana 25 da muke karatu, ina jin rana guda ce kawai aramma ya ɗan zauna ya ɗan huta, shi ma dai ba cikin yaso ba, saboda dacewar wanda ya kamata ya ja karatun ya ja karatun, saboda dacewarsa Allah rama ya basa ya ɗan ɗana shi ma. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwar alama albarka, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana matasan muna nan da su da dama. Akwai irin su Alarama Abdallah, Malam Hamza, kullum suna bibiye da karatutukan sosai, kuma suna ba da gudunmuwa kware da gaske, wanda kusan yau da muka yi tafsirin mata shi ya ja karatu. Sannan kuma akwai 'yan uwa NS Media, wanda kafin mu zo karatu sun aje kujeru, an ɗora kamara. Kusan karatun nan yanzu haka live ake yin sa, ana yin shi ne direct, kana kamawa a Facebook zaka kalla.
Su ƙare kuma su sauke su tura a cikin abin da ya shahi YouTube, ba ƙaramin al'amari ba ne. To muna musu godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da mafi kyakkyawan sakamako. Akwai 'yan uwa da suka yi tsaye tsayin daka wajen kula da abin da ya shafi gidan rediyo. Akwai irin Malam Umar da shi da Malam Ismail Abdulkadir, wanda kusan duk kullum in aka yi karatu, abin da ya shafi rediyo suke kula da wannan ɓangaren. Za su je su sauke karatun a je gidan rediyo a sanya, sannan kuma wasu daga cikin ma suka ɗauki kuɗinsu suka biya don a yi wannan karatu. Akwai wasu 'yan uwa da suka ɗauki yaunin karatu gaba ɗaya a gidan rediyo guda biyu, akwai Sarauniya, akwai Rahama. Muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wanda shi gaba ɗaya ma Sunna TV ya ɗauke, suka taimaka suka sai ake sa karatun a Sunna TV, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wanda da an yi karatun tura sa Sunna TV, shi ke wannan, shi ke kula da wannan ɓangaren, ya sa miga kisa ya sauke karatun kuma ya tura, ba a ba su ko dala. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya sakanka musu da mafi kyakkyawan sakamako. Akwai dan uwa Malam Abdulhamid, wanda kusan kullun hanya ma sa min kasala, kullun in za mu zo karatu a wata jiba ake ɗauko jibgegen mota a zo da mu karatu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Akwai wani abu da ake yi bayan fage, an tashi karatu ana samu cikin wani ɗaki ana ɗan abun nan kinmu. To wanda suke wannan abu su ma Allah ya kula da su, Allah subhanahu wa ta'ala ya kula da su, ya sanya albarka. Sannan kuma 'yan uwa sai mu yi haƙuri saboda dare ya ja, kuma muna tare da ga malumman mu, sannan kuma muna tare da mai girma alƙali na garin Tawa da sauran 'yan uwa dattizawa da suka halarta. Kuma ana cikin lokaci da ake yin sallar tahajjudi, da haka bai kamata mu abun nan kin mutane ba. Sai mu je da nukuta ta gaba, shine za mu gayyaci babanmu Malam Yusuf Sidi da ya jiha mu na kalimati kafin Sayyidul Qadi ya zo. Daga nan kuma sai a rihe mana da addu'a. Ba san akwai abin da ya kamata a gabatar ba, Malam Abdullahi in yana kusa sai ya dan abun nan. Daga nan kuma sai mu yi addu'a mu tashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Akarmaka Allah, bismillah.
السلام عليكم.
Wa alaikum assalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Yan uwa, muna maraba da wannan haɗuwa mai albarka. Wallahi haɗuwa wadda ta fi kowace a duniya, cewa al'umma su taru saboda girmama wannan littafi na Allah. To muna roƙon Ubangiji kafin a yi addu'a, albarkar da Allah ya sa cikin wannan littafi, to Allah ya ba mu ita, ya sauƙaƙa mana ita a cikin ƙasanmu. Shiriyar da ke ciki, Allah Ubangiji shi ba mu. Kamar yadda ɗana ya ce, lokaci ne akwai larura. Da bayanin da za a yi game da Ƙur'ani, ‘yan uwa, ba ɗan ƙaramin lokaci ne zai yi ba. Amma abin da muke kira na farko, matasa, kun ga yanzu lokaci ya canza. Ƙur'ani ba wai karatun shi na ake yi kawai a riƙe a rufe. An riga an karance shi da kyau, kamar ƙasashen Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa da ake kulawa. Kana karatun Ƙur'ani ana tambayar ka wace sura, aya, lamba nawa. Eh? Muna ji matasa, kana karantawa ana tambayar ka wace sura kaza, a tambaye ka kuma lambar ta nawa. Kun ga ba ƙaramin aiki ba ne. To mu yi ƙoƙari matasa, muna da dama, amma abin da an matsala tsarin ne yanzu ne aka same shi. In muka duba farkon musabaka da an ka fara nan Tawa tun wajen mil nafsan, ina ganin ko 94 ne ko 13, yau kusan shekara, in 14 ne yau shekara 40 kenan. Abinda an ka Ƙur'ani an haddace shi kenan. Matasa, ku sa niyya, Insha Allahu nan gaba za ka iske alarammomi ba su da iyaka. Wannan shi ake so. Kuma ba matasa maza ɗai ba, har da mata, ku yi ƙoƙari. Kun gani ga musabaka, uwaye mata wai budawa ne ake ana dubawa. Wannan akwai ragganci gaskiya, mu ɗaga darajar abin. Mun ba su shawara masu musabaka, ya kamata baɗi kowa zo da kaina za ka yi, babu tun ka buɗa. Ai kowa iya ɗauko ƙur'ani shi buɗa shi diba, ko ba haka ba? In an ce nan na ake ni an kai kenan, har su matan nan gaba su yi ƙoƙari. Kuna jin kuma irin yadda Allah yake ɗaukaka darajar Ƙur'ani. Akwai bokal da aka samu daga Alhaji Balalu, shugaba na Izala na Najeriya, kuna jin shi, ana ce mai uban marayi, yake sanarwa duk inda marainiya take wadda ta haddace Ƙur'ani, to in ta samu aure, ita ba ma jiran program akai ba, a kawo ta, in ita ɗai ce, in su biyu ne, in su nawa ne, su za su yi shugabanci. Duk abin da ubanta yake mata in yana raye za su yi. Ha? Kuna ji? Wanga ba Najeriya ɗaya ba, an sa shi duk duniya. Kenan kowa shi ƙoƙari a ga matsayi ne. Mun yi magana a kan ku yara, don ku ne ya kamata ku yi tsaye. Allah shi ba da sa'a, Allah shi kama mana. Kuma wannan ɗan uwa da Allah ya sayi wannan ƙoƙari, Allah ya ɗaza shi bisa ga wannan matsayi. ‘Yan uwa musulmi, in aka aza mutum ga wuri, kama mashi akai. Amma in aka aza mutum kuma aka jaye aka bar shi, ina za shi? Kenan kamawa akai. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wattaqwa, ku taimaka ma junanku akan aiki na da'a ga Allah, akan aiki na tsoron Allah. To wannan zai sa musuluncin mu ya gyaru, wallahi ya zamo na gaskiya. Almuslimu akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Mu yi ƙoƙari duk wani abu mu manta da shi, mu haɗa ƙarhi da ƙarhe, mu riƙe wannan ƙur'ani, mu riƙe addinin da Annabi ya kawo mana iyakar riƙewa. Kuma magana ta ƙarshe, lokaci a taƙaice ne, ai ƙoƙari a nisanci bidi'a, ‘yan uwa, a nisanci bidi'a, don bidi'a wallahi lalata addini ta kai, ta sa ka kai ladan aiki wallahi wanda bai da unwani. Amma saboda mutane ba su sani ba, ana gaya masu, sai kai suna cewa kai ku yi tabbatun wa'annan. Wallahi ran da ka shiga kabari za ka san abin da annan. Idan ka tashi ran tashin kiyama, ka san abin da annan. Saboda haka lokacin gajere ne, muna fatan abin da aka karantar Allah ya sa a amfana da shi. Kuma wanda ya dasa wannan wuri, Allah ya kai mashi rahamarsa da lada ayyukan da an kai da sauran ayyuka. Allah shi mashi rahama tare da sauran 'yan uwa tawa duka masu waɗanga ayyuka, da manya da ƙanana da maza da mata. Allah ya kama mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Yusuf, muna godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Ganin wa'annan tare da mu gaskiya abu ne wanda yake faranta rai ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a wanke lafiya, kuma Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Abinda aka bari na zuriya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu albarka. Gaba ta gaba za mu kira Sayyidul Qari ya zo ya ci wasu kalimat da kuma jan hankali, musamman ma da yake muna tare da 'yan uwa matasa. Nan matasa sun fi yawa. Darul Hadis gida ne na matasa kuma da dattizawa tare da su. Sayyidul Qari, bismillah.
السلام عليكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى عليه جل شأنه ثم علاه، ثم الصلاة على نبي المصطفى سرمدا أبدا، وعلى فئة متبعة فيما قد سنه وشرعه. أما بعد.
فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي من هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشرور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وصاحبها في النار. To farko dai ina godiya akan halarta wannan wuri mai tarin albarka, kuma ina godiya ga Allah da ya ba wannan maluma ikon tsayuwa suka jajirce tun fara ɗauka azumi cikin wannan tafsiri har Allah ya kai mu yau. To ina godiya mai yawa akan wannan dama da aka samu. Sannan kuma maluman musu yi bayani inda an kai kwanaki ana karatun Qur'ani, ni bizan ce babu abin da zan faɗi. Sannan malami na ma ya gabata, malami su kuma duk bayani abin da duk ya dace ya faɗa ya faɗa. Kenan bai raga komai wanda za mu cika ba, sai dai mu ce kawai ai niyya zuwa karatu, a jajirce saboda lokaci ya canza, a jajirce. Kuma masha Allah duk matasa ne annan wannan wuri, shi ya ƙara ban shawa sosai. Kenan ubangijin Allah ya shiga cikin wannan al'amari, sannan a jajirce a yi ƙoƙari, saboda shi cikin ƙoƙari ake samun wasu ababe da yawa, a samu garaɓuwa sosai, sannan kuma a fahimci wani abu cikin Alƙur'ani. Saboda akwai wata aya ta Ƙur'ani wadda Allah ya ce wa man lanahdiyannahum, kakane ka aya alarma wanda ce zuwa lanahdiyannahum subulana wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
والذين جاهدوا والذين جاهدوا
Kenan in an ka shine wani ina jin mallam yana tafsiri ya ce bai san inda malam Bahaushe ya samo cewa Allah ya ce tashi in tayi ka. To shine wannan wuri. To Ubangiji Allah ya sa albarka cikin wannan tafiya, kuma muna godiya, kuma Ubangiji Allah shi hore muna tsayuwa irin wannan matsayin ne.
آمين يا حي
Malam Ubangiji Allah da wanda suka kama shi Allah ya sa musu albarka.
آمين يا حي.
Sannan kuma duk wanda asasa wannan wuri Allah ya san shi, ba za mu ce komai ba, Allah ya mishi tukuci da aljanna, Allah ya saka musu da alheri. Duk wanda ya tsayi wannan wuri, Ubangiji Allah ya cusa mai son musulunci da son ibada, ya kauce mu ga bid'a da duk abin da shafi bid'a. Zan takaita a nan, ba zan ce komai ba, ya ce komai ga maluman mu da suka gabata suna tafsiri cikin wannan wuri. Sai in ce Allah ya saka da khair.
To masha Allah, muna godiya sai alƙali. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka. A gaba ta gaba, Malam Mushe Hamma, wanda kusan da su muka asasa tafsirin can masallaci na Idi, lokacin da aka ɗauko tafsiri daga can aka maida shi Sabon Gari, daga can malam yake tasowa kuma ya je har masallacin huɗu a yi karatu da shi.
Masha Allah.
Amma dai yau da gobe ba su ji daɗin yin hakan ba. Muka ce wasu to haka Allah ya riga ya kaddara, kuma al'amarin Allah in ya kaddara ba yadda aka iya yi. Haka suna ba mu goyon baya ƙwarai da gaske, kuma suna taimaka mu da shawarwari irin su Malam Ishaq. To za mu bai wa Mushi Hamma mikro minti 2 zuwa 3 ya ɗan jefa kalimat, daga nan sai mu je da kaddara wasu da kuma tahrimin wasu daga cikin daga wasu al'umma. Ku sha ba bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Wannan ita ce godiya wadda za mu yi na wannan masallaci Darul Hadis, kuma Allah shi assasa wannan suna shi sukanci matasan da ke halarwa su zamanto lalle hadisai duk waɗanda annaban caki shi kasance ya zan ƙarin ilimi akan fassara Alƙur'ani, saboda kowane hadisi shine tahiyya na da aya Alƙur'ani. Allah shi kyauta rayuwar matasanmu da suke tsaye, kuma babu abin da za mu ciya illa mu ce a cikin rayuwarmu ta shekaru waɗanda suke bakin shekara 63 su ne dai shekaru Annabi sallallahu alaihi wasallam a doron ƙasa. To ni ma shekara ta dai 63. Ina jin tun ina da shekara 18 muke tahi bayan Malam Umar Sani, gabanin a cire runhar da muke tsaye akan kitabuwar sunna. Saboda idan ibada ta shiga cikin rayuwar matashi har ya kai shekara 60, to babu abin da za ka faɗa mai ko da malam kunnaina.
Insha Allah za ka ishe wato ya girku akan addinin Musulunci, kitabu wa sunna. Allah ya ce, Annabi ya ce. Kuma abin alfahari ne yau matasanmu duk inda muke biyar da su. Su Malam Yusuf, Allah shi ƙara ma rayuwarsu albarka. Tun muna karatu a can gidan sarki ga lokacin nan tare da su Malam Marabu da sauransu ake karantar da mu abin da shike gudun bid'a. Dan mi? Saboda duk addinin da za ka yi, in ka ɗebe bid'a a ciki ne, to babu zancen son rai. Don in ka kasance addini babu son rai ciki, ka yi tsaye na akan kitabu wa sunna, to gaskiya ita ce za ka ayyana duk inda ka zamna. Harshen ka shi faɗi na ƙwarai, saboda inda duk ga harshe bai ƙone mutum ba gobe kiyama, to akwai wuya ka samu wani abu wanda zai ƙone shi. Tunda man khair, duk wanda ya kasance shina son shi faɗi alheri, man yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khair aw liyasmut. Kuma duk waɗanda suke tafi suna wa'azin nan, malamanmu, alaramomi, kamar yadda ya ayyana, Allah shi ƙara ma rayuwarsu albarka. Kuma latiza wanda sun ka ayyana waɗannan wannan ba da ilimi da malamanmu na cikin zauri waɗanda suka karantar da malaman malaman da sun ka wuce, Allah shi gafarta musu. Don kowane shi na bakin nashi ƙoƙari ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma karantarwa ce shi ke yi, ba shadda shirya ba. Shirya ta Allah ce. Allah shi shirye mu da mu da iyalanmu, shi kare mu daga talallaliyar shedan, mu samu mu tsira da mu da iyalanmu da ƙasanmu gaba ɗaya. Abin alfahari ne shine tausayi wanda za ka samu a cikin zuciyarka. Da lokacin da duk kake da tausayi, to sai kuma Allah ya tausaya maka, shine mai yi maka mahita akan kowane al'amari. Man yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khair aw liyasmut. Kuma duk abin da ya kasance wanda zaka ayyana, yau muna cikin watan Ramadan, Allah Ubangiji sarkin sarauta shi lulluɓe iyan wanda ya ayyana waɗannan wuraren da kuma waɗansu makamantansu da ke gina masallatai da kuma makarancin ne suna tattalin abin da ya kamata a basuwa na ilimi domin bunƙasar da ilimin. A samu ɓangare guda biyu, Allah shi lulluɓe su da alharrainai duniya da kiyama, kuma shi assasa iyansu su kasance sun ci gaba da wannan aiki. Allah shi ma masu kuɗin mu buɗi waɗanda Allah suna kashe dukiyarsu, suna jihadi da dukiyarsu fi sabilillah. Allah shi ƙara musu hazaƙa da su da iyalansu, da duk wanda annan ya ba da rayuwa ta 'yan agajinmu da a tsaye sun ba da rayuwarsu, Allah shi ka sanadin wannan aiki da suke yi, kuma mutane su tausaya musu, su taimaka musu, da kuma mata waɗanda a tsaye suna da hadahi, suna ba da rayuwarsu, suna share masallatai da sauran wuraren da ya kamata a kula da su. Allah Ubangiji sarkin sarauta shi sa aljanna ce makomarsu gobe kiyama. Mu da kuma annan lattizawa, Allah shi sa mu kare da iskan duniya ga lamu lafiya. Malamai su malam, Allah shi kara ma rayuwar ku albarka, kuma ku Allah shi tsari. Wannan shine abin da zanin cewa. Kuma fannin ilimi na boko, wallahi, wallahi, wallahi a bai wannan ilimi shi ma, saboda duk waɗanda za ka ɗauka yau jami'an tsaronmu da muke addu'a Allah shi kare su, wallahi sun gane makircin sharrin Yahudu da Nasara bisa doron ƙasa. Da Allah ya ce in ka ga mutum ya raida da Yahudu da Nasara, to shi na daga cikinsu. Sojojinmu yau duk inda za ka sanin ƙiyamun lailin da ake yi da tafsiran da ake yi, wallahi sun san waɗansu abubuwa. Addu'atan da kuma karatu Alƙur'ani shine a tsare ƙasashenmu na Afirka, ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Kuma a ci gaba da addu'a Allah shi kare su. Allah shi kyauta.
Muna godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri. Mutum na ƙarshe wanda zai magana, kusan muna ƙarƙashin tsari na tafiyar matasa wanda Malam Abdulkarim Ali yake jagoranci. To, Malam Abdulkarim yana kusa khilal daqiqatai. Idan bayan nan kuma na hangaye Malam Bashar, ɗaya daga cikin su ya zo da sunan matasa ya je a wasu kalmomi, ko Malam Abdulkarim shugaba ko kuma Malam Bashar.
Markaz na Darul Hadith da ikon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara karatuttuka daban-daban wanda za a gabatar a bayan Ramadan, wanda akwai karatu da aka keɓance na 'yan uwa 'yan kasuwa wanda za a yi tsakanin magariba da isha'i. Akwai kuma karatun ma'aikatan gwamnati Asabar, Lahadi. Akwai karatu kuma na matan aure wanda za a yi gabatarwa a rana uku a sati. Sannan kuma akwai ɓangare na tahfiz da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Muna dai fata da 'yan uwa a taya addu'a, wani subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci wajen sauƙi yauni da amana da aka dora a kanmu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanadiyar haɗuwanmu daidai wannan lokaci a cikin wannan masallaci mai albarka, ba don komi ba sai don dai ta yadda kawo mu murna, musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna muna wannan wata na Ramadan, kuma ake gabatar da karance-karance a cikin wannan masallaci, musamman da marece da kuma da dare kamsir inda ake gabatarwa. Sai yau kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo daidai lokacin da za a tsayar da wannan domin a samu a ɗan sarara kamin bayan sallah, kuma insha Allah da iko na Allah Maɗaukakin Sarki a ci gaba kamar yadda aka saba. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanadiyar wannan, sannan kuma muna ƙara ba da goyon baya sosai, musamman a wajen ɗan uwanmu da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shi ne yake jagoranci musamman a wannan wuri, kamar yadda malaminmu ya gabata da yake cewa da Malam Yusuf Sidi, da yake cewa duk lokacin da aka azaye mutum bisa ga wuri, to a taru a daha masa, shi zai sanyawa ya zamanto cewa an samu ƙarfafuwa a cikin sha'ani na addini, ya zamanto cewa kullum ana samun ƙari. To wannan kenan shine muke jan hankalin 'yan uwanmu gabaki ɗaya, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana hakan ga da kuma wurare da dama inda matasanmu suke jagoranci, dukkaninmu ya zamanto cewa a kowane lokaci muna ba da goyon baya a wajen bayar da shawarori na ƙwarai da kuma goyon baya a wajen tallafawa, ta yadda za a ganin cewa al'amari ya tafi yadda ake son sa, har ya zamanto cewa mu yi daidai da lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗauka rayukanmu, ya zamanto cewa muna bisa ga wannan, waɗanda kuma za su tasowa ƙasa gare mu su ma ya zamanto cewa sun kami wannan hayya wadda ya zamanto cewa hayya ce ta ƙwarai wadda babu taɓewa ko ɗaya a cikinta. Allah Maɗaukakin Sarki mana jagoranci gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, Malam Bashar, mataimakin shugaba na matasa. Na hango su cikin yan uwa yan kullum da Shehu Usman. Allah ya saka da alkhairi bisa wannan gudunmawa da aka bayar. Yan uwa suke halarta kullum muna karatu da su, su ma wani addu'a ta alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Gaban wata ƙarshe shi ne za mu zo da wato gode wasu daga cikin al'umma, domin kusan duk wanda baya wa mutane godiya to ba zai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. A wannan watan da muka shiga na Ramadan da muke ciki, a wannan kwanakin guda 24 har zuwa da biyar, akwai mutane suka yi tsaye tsayin daka wajen ba da gudunmuwa wajen wannan karatu. Jama'a sun cancanta da a gode musu. Shi ya sanya ƙarƙashin wannan mu'assasa ta Imam Darul Hijira muka ga ya dace cewa a ba su shahadatu shukr wa taqdir. Wa'annan mutanen mutum guda shida ne, wanda akwai wanda sun cancanta haka, amma wa'annan sun fi kowa cancanta. Mutum na bayan shi ne Arama. Arama da ya zauna ko da shi na jan baki, wani lokaci haka zai yi to bai daidaita da kyau, kuma a zo a ta karatu. To Allah ya saka da alheri. Za mu bai sai alƙali ya ba su shahadarsa ta girmamawa da kuma godiya bisa aikin da muka yi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a gabansa mu samu irin wannan takardun. Sai alƙali, bismillah.
Masha Allah. Mutum na biyu da ya cancanta shi ma a baiwa wannan takardar shine shi kansa uban ɗauke-ɗauke wanda yake haska mu duniya tana ganin Malam Jabir Sani, Allah ya saka da alkhairi. Shi ma muka dacewar cewa kusan shi ke haɗa kayan kuma ya zo ya tura karatun kuma ya sauke, ya yi kaza, ya yi kaza, yana su aiki sosai. To shi ma ya cancanta da ba shi wannan takardar. To Malam Kusai Alƙali, muna godiya, sai ku zauna mu kan huta, sai mu baiwa Malam Yusuf Sidi. Akwai ɗan uwa Malam Umar Abubakar Yusuf, wanda kusan yana shi ma yana tsaye ko da yaushe wajen daga an gabatar da karatuka, shi ma ya cancanta da bashi wannan takardar. Malam Umar, bismillah. Daga nan gaba. Mutum na gaba shi ne Ismail Abdulkadir, wanda kusan duk abin da ya shafi karatu dai na audio shi ke tallata ya yada ya kai gidan rediyo da makamancinsa. Yana Malam Ismail. Mu sha mu ku zo ku abun nan, muna nema da mu sha masu su danka masa wannan takardar ta godiya. Muna masa godiya, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi.
Allah shi kasance kuma an baka shahada ta gobe kiyama da hannun dama.
Amin ya hayyu. Sai mutum na kusan ƙarshe shi ne Awwal Alhaji Abdulmalik, wanda shi ne sakataren wannan tafsirin tsawon shekarun nan guda 7 da muke gabatarwa. Duk shekara da shi ake farawa kuma da shi ake khatama, sai in baya shiga itikafi ba. To bana kuma dai ga nan ya ce itikafi bana za su yi shi ne a Darul Hadis. Allah ya saka da alkhairi. Malam Isa ga bismillah, sai ku ba wa Malam Awwal shahadarsa. Kuma sai mutum na ƙarshe wanda shi ma ya cancanci wannan, shi ne wanda yake kula da tafsirin gaba ɗaya, da shi ke kawo mai reda, Malam Abdulhamid Ibrahim, wanda arama ne ga karatu kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri. Malam Abdulhamid, Malam Alhaji, bismillah, sai ba mun da eh a haka sai ya Allah. To masha Allah, muna godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Ƴan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan rufe tafsirin na wannan shekarar. Muna godiya da dukkanin suka taimaka, maddi wal ma'anawi. Akwai wanda su za Allah ya sani mun gode wasu, irin su Malam Anas dan tawaye, ko da yaushe ana kawo gudunmuwa, wasu su ba ma sa su a faɗi sunayensu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wanda ya gina wannan masallaci, muna addu'a, muna ta musu da ayyukan mu na alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, ya sanya aljanna ce da mu da su gaba ɗaya makomar mu gaba ɗaya. Muna roƙon wa ɗan uwa kuma a tayya mu da addu'a, saboda jagoranci ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma da duk lokacin da ke da wata shawara akan abin da ya shafi ci gaban addini, wallahi ƙofar mu tana buɗe ƙwarai da gaske. Mutum zai iya kiran mu, mu zo a inda yake ma mu zauna mu tattauna akan abin da ya kawo zai kawo ci gaba wa addinin na musulunci. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Sannan kuma yan agaji da suka yi tsayi tsayin daka su ma wajen kodayaushe wajen ayi baki da sauran ababe, Allah subhanahu wataala ya saka musu da mafi kyakkyawan sakamako. Su yi aiki ƙwarai da gaske. Duka wannan aiki ba wanda ake ba wani abu, kusan ma galiban kowa sai dai ya sanya abin da yake ƙarfi. Akwai lokacin za a yi wani abu sai a ce to kowa ya sa, kowa ya kawo nashi. To Allah subhanahu wataala ya saka da alheri. Isa nan muke cewa mun Ƙarshe za mu godiya wa ɗan uwa duka baki ɗaya, su Alhaji Hamza da suka tsaye daka ƙwarai da gaske ko da yaushe da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sai mu yi subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.